Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai farin jini mai albarka, wato UG Channel TV. A cikin shirinmu mai suna Soyayya Ruwan Zuma, wasu kuma wai suka ce wai ruwan maɗaci ko, to mu dai mun ce ruwan zuma ce. Insha Allahu, kamar dai da kuka sani, muna cikin wata muhawara da aka daɗe ana tafkawa, wadda ake cewa wai ƙarya ado ce a cikin soyayya. To mun kawo wannan shiri a shirinmu da ya gabata, wanda kuka ji muhawarar da muka tafka da wasu daga cikin masoya, har ma muka yi muku alƙawarin bayyana muku ra'ayoyin masu sauraro, wanda kuma a cikin ikon Allah masu sauraro da yawa suna ta turo saƙonninsu wanda yake ra'ayi mabambanta akan shi wannan al'amarin, wannan topic ɗin da ake tattaunawa. Za mu bayyana muku ra'ayoyin masu sauraro, amma kafin mu bayyana muku, za mu so idan wannan shine farkon zuwan ku a wannan tashar, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Idan kuma kana ciki, ka danna mana liking, sannan idan shirin ya burge ka sai ka yi mana sharing. Insha Allah, da farko za mu so mu ji sunan malam.
Sunana Aminu.
To a cikin wannan maudu'i da muke tattaunawa, an ce wai ƙarya ado ce a soyayya, wasu kuma sun ce ba dole sai an yi ƙarya ba soyayya za ta yi daɗi. Me ra'ayinka a ciki?
Gaskiya soyayya dole akwai ƙarya a cikinta. Saboda ba komai ba ne zaka zo ka gaya wa yarinya gaskiya ga da ga ta fahimce ka kuma ta riƙe ka ba.
Kana cikin goyon bayan masu cewa ƙarya ado ce a soyayya kenan?
Gaskiya akwai ado a ciki a soyayya, akwai ƙarya a soyayya, gaskiya ado ce.
Kamar ya, me hujjojinka?
Yauwa, domin Allah yanzu in ka je gurin yarinya ka zo ka gaya mata cewar gaskiya kai yanzu malam wane sunanka, kana da aiki a guri kaza, sai ta raina ka. Amma tun farko in ka je ka nuna mata eh kai babban mutum ne, sai ta fi ɗaukar ka da muhimmanci da daraja. Sannan kuma kalamai na soyayya, duk da dai kun san cewar abubuwa ƙarya ce. In ba ke ba zan iya cin abinci ba, in ba ke ba zan iya rayuwa ba, menene zan iya faɗawa rijiya mai gaba dubu saboda ke, duk dai ƙarya ce.
Kai za ka yi faɗa budurwarka, za ka yi faɗa rijiya mai gaba dubu saboda ita?
Ai ko na gaya mata ba ta yadda ba.
Kenan ƙarya ta shigo ciki kenan. To yanzu ba yadda za a ce a shigo da gaskiya a ciki, dole dai sai an yi ƙaryar?
A dama dole ne akwai gaskiya a cikin lamarin. Za a sa gaskiya, ba komai ba ne ake yin ƙarya a
Amma dai dole sai ƙarya ta shigo ciki.
A dama ba dole ne, ko kana so ko baka so, lokacin sai ka mata ƙarya domin ka faranta mata rai, saboda mata ba komai ba ko da yaushe ba suke ansa uzuri a gurin mutum.
Ba za ka yi faɗa rijiya saboda budurwarka ba?
A'a, ba zan faɗa ba.
Ba za ka yi badare saboda ita ba?
A'a, ba zan iya ba gaskiya.
Ba ka yi kasa cin abinci saboda ita ba?
A'a, ba zan iya ba. Amma zan iya gaya mata haka.
Za ka iya gaya mata, ba za ka iya.
Zan gaya mata, amma gaskiya ba zan ba.
To insha Allah. To insha Allah masu sauraro za su so su ka faɗa musu sunanka.
Ni sunana Bashir, wanda yake ana masa laƙabi da masoyin Annabi.
Masha Allah.
Na'am.
A yanzu maudu'in da muke tattaunawa a kai, matasa majority sama da mutane 30 ko 40 a baya sun bayyana ra'ayoyinsu akan soyayya. Wasu suna cewa ƙarya ado ce a cikin soyayya, idan babu ƙarya a cikin soyayya to ba za ta yi daɗi ba. Wasu kuma suna cewa ba dole sai an sa ƙarya ba, akwai hanyoyin da za a bi a yi soyayya mai daɗi amma ba dole an sa ƙarya ba. Akaramakallahu, ku me ra'ayinku a kai?
Eh, ga wanda yake daman maƙaryacin ne zai iya faɗin haka.
To kenan kai kana goyon bayan cewa ita soyayya za a iya yin ta ba dole an sa ƙarya ba?
Gaskiya ne sosai ma.
Kamar yaya kenan?
Ai duk wanda ka ga shi ya ce dole soyayya sai an yi ƙarya a cikinta, to dama in ka bibiye shi maƙaryaci ne.
To ya za a yi ta ba dole an sa ƙarya a ciki ba?
Ai abin ma a fili yake. Duk abin da za a yi shi in aka sa gaskiya a ciki, to ina ga sai an fi samun alfanun wannan abin.
To a faɗa musu kamar ya za a sa gaskiya shi, saboda su sun ɗauka cewa za ka ga ana cewa akwai kalaman soyayya, ba zan rayu ba sai da ke, menene da sauransu dai haka a cikin soyayyar. To amma ku za ku iya abin da za ku faɗa wa mutane cewa gaskiya dole akwai gaskiyar da za a yi amfani da shi madadin waɗannan kalaman da ake faɗa?
Ƙwarai kuwa, kamar in daman mutum tabbas ya zo ne don gaskiya auren ta zai.
Na'am.
To saboda haka duk abin da zai faɗa a ciki, ina ga in dai saboda Allah daman da ya zo ba wai ƙarya ce ta kawo shi ba, kuma auren ta zai yi da gaskiya da gaskiya. To duk abin da zai gaya mata gaskiya, domin idan sun tare a gidansu ta tabbatar duk abin da yake gaya mata gaskiya ne. In dai kuma ita ma mai son gaskiya ce, Lallai duk abin da ya gaya mata, to za ta fahimci gaskiya ne. In ta je gidan nasa ma kuma za ta tabbatar da duk abin da yake gaya mata wannan gaskiya ne. Amma in mai son gaskiya ce, in ko ya gaya mata ƙarya, ta je gidansa ta tabbatar da ƙarya ne duk abin da yake gaya mata, to ba za a samu zaman lafiya.
To ai akramakallahu, daga cikin masu sauraron mu waɗanda suka bayyana ra'ayinsu akwai wata wadda take cewa hatta da zaman soyayya cikin gidan aure ma ana sako ƙarya. Har ta bada misali da cewa kamar miji ne zai yi tafiya ya bar matarsa a gida, to matar ta same bi tana cikin nishaɗi, tana kwance, tana hutawa, kila ma ta yi wanka, ta ci abinci, za ta kira shi a waya ta ce, "Oh daddy, wallahi tallahi ka ganin nan ma bana samun sukuni, bana iya komai saboda bana ganin ka," kuma alhali tana cikin nishaɗi. To kuma kaga kenan a cikin soyayyar ma ta gidan aure ƙarya ta shigo. Yaya me ya kenan?
A'a, ai shi daman irin wannan dole ne a samu irin wannan. Duk irin jin daɗin da mutum yake yi ko mata da miji, ran da aka ce babu ɗaya, to in dai soyayyar ta dan Allah ce, sai ta ji irin wannan ba daɗin. Kuma duk abin da za ta gaya masa na cewa ba na jin daɗi, gashi nan dai ina rayuwa amma ba na jin daɗi, ina kallon kamar wannan gaskiya ne, tunda daman an yi su ne tare, an yi su ne domin su zauna a tare. Kuma ba ɗaya, duk lokacin da ya rasa ɗaya zai tabbatar da jin daɗin wannan, duk jin daɗin da zai yi to ba zai ji daɗi kamar yadda tare yake da ɗan uwansa ba.
Allah ya saka da alkhairi. Wani jan hankali za ka yi ga matasan da suke cewa dole sai an yi ƙarya soyayya za ta yi?
Ni ina ganin gaskiya da gaskiya ita ce. Duk maganar da aka ce gaskiya za a yi, to Allah kuma zai taimaki mutum a cikin wannan gaskiyar tasa. Saboda haka gaskiya da gaskiya, ba wai in dai gaskiya ne abin, to gaskiya ba a maganar soyayya ba wai ƙarya a cikinta. In ka zo ka faɗi gaskiya al'amari, sai Allah ya taimake ka. Amma fa ƙarya duk inda take, to sai ta faɗi ƙasa.
To insha Allah akramakallahu, Allah ya baka santalele budurwa kai ta faɗa mata gaskiya. To insha Allah kamar yadda kuke gani, insha Allah za mu ci gaba da tambayoyin masu sauraron mu haka da waɗanda suke a nan domin jin wannan ra'ayi akan wannan shiri namu da ake cewa ƙarya ado ce a soyayya. Insha Allah malam, ya sunanka?
Na'am, sunana Kamila Haruna, amma ana kirana da Gaison.
Na menene ra'ayinka akan wannan shirin namu da ake yi, wasu mutane suke cewa wai ƙarya ado ce a soyayya? Kai me ra'ayinka akai?
Eh, gaskiya ni ma ina goyon bayan, ina ko in ce ina daga cikin waɗanda suke da ra'ayin cewa eh lalle ƙarya ado ce a soyayya.
A bisa wani dalilai?
Gaskiya ne akwai dalilai.
Kamar yaya?
Eh, a lokacin da kake soyayya akwai maganganun da za ka faɗa wa masoyiyanka, wanda ko a waya ne ko kuma a zahiri, wanda za ka faɗa a zuciyanka, eh kai lalle cewa da gaske wannan abin da kake faɗa haka ne. Amma kuma idan mutane suka ji, in za su yi ma shari'a, za su ce eh wannan abubuwan da kake faɗa fa ƙarya kake yi. Amma kuma kai a zuciyanka da gaske duk abin da za ka faɗa, amma da gaske kawai zuciyanka kawai kai gaskiya kake faɗa mata. Kuma idan ka samu dama za ka yi mata fiye da haka ma, kana jin haka.
To in dai har ya zama a zuciyar gaskiya kake faɗa, kaga bai zama ƙarya ba kenan.
Eh to ai abin da yasa, abin da dama ni a guna ni na dama na san ba ƙarya ba ne ba, saboda idan na samu dama zan mata fiye da haka ma. To amma wasu idan suka ji a gefe suna ji kuma sai su tunanin kamar ma ai abin kamar zai ya wuce hankali.
To ai yanzu bai kamata ma ka kira shi da ƙarya ba, tunda kai a zuciyanka ka ɗauka gaskiya ne, sai ka ce gaskiya ado ce a soyayya ba ƙarya ado ce.
Kamar yanzu sai na ce zan iya bada rai na fansa a gare ki.
Na'am.
To ka gani a zuciyata ni na san cewa saboda menene na yarda cewa eh lalle zan rayu da ita, zan zauna tare da ita.
Za ka iya bada ranka a kanta.
Zan iya bada raina a kanta.
To ba ƙarya kenan ba. Kawai kana ka biyo jam'iyyar da suke cewa gaskiya ado ce a soyayya. Insha Allahu kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance da shi. Na'am, malam kai ma za mu so mu ji sunanka.
To, sunana Kamisu Lamara Mukutar, amma ana kirana da Kamisiya na Turi.
Na'am. Me ra'ayinka akan wannan topic ɗin da ake tattaunawa akai, wasu suke cewa ƙarya ado ce a soyayya?
To ni gaskiya ra'ayina akan wannan, ƙarya a soyayya ba ta da fa'ida.
Ba ado bace ba kenan?
Ni a ra'ayina gaskiya ba ado bace.
A bisa wani dalilai?
A bisa dalilina, sakamakon ba zai yiwu a ce wacce kake soyayya da ita ba kuma kawai sai ka kasance kana mata ƙarya ba, ko kuma kana faɗa mata maganar da ba haka suke ba. Sakamakon saboda akwai wani abun da zai shigo tangarɗa tsakaninku da ita, ta gane wannan abun da kake mata ƙarya kake mata ko ba ko gaskiya kake faɗa mata. To idan ta gano kuma ƙarya kake mata, ya kuma wannan mataki za ka iya ɗauka a kanka.
To kuma ai su a hujjojin da suka bada suna cewa idan ba kai ƙarya ba baki ɗaya soyayya ba za ta yi armashi ba.
No, ba haka ba ne nan.
Ita soyayya ta gaskiya, in dai soyayya ce ta gaskiya wacce ake da yaƙinin kuma za a yi zama ko aure ko wani abu, to gaskiya ba ta da fa'ida a dinga yin ƙarya a kanta.
To idan baka ji, idan ka saurari shirin nasu, abin da suke cewa kalaman soyayya baki ɗayan ba a haɗuwa da ƙarya baki ɗaya ba zai yiwu ba. Kuma sannan akwai wani wanda ya bada ra'ayinsa yake cewa duk wayan da aka daɗe aka wuce minti 10 ko awa kaza ana yin ta, to ƙarya za ta shigo a ciki. Me zaka ce akan haka?
Eh, gaskiya to ni ma haka ne kusan ta taɓa kasancewa da ni a haka, ko da ba a free ba ma haka, saboda ko a wajen wayan za ta gaya ma abin da ba haka yake ba.
Kaga kenan ƙarya ta zama ta shigo ciki.
Ta shigo ciki kenan.
To kenan kaga kenan dole a soyayya sai da ƙarya kenan.
Haka ne, amma kuma ƙaryar da ta bace bata zama wajibi ba kenan akan ta ko?
Amma dai akwai wadda ta zama wajibi sai an yi.
Eh, haka ne.
To insha Allah. Insha Allah za mu so mu ji sunanka.
To, ni dai sunana Mubarak. Ana kirana da Mai Zamani.
Lallai Mai Zamani.
Haka.
Na'am. To insha Allah akan wannan maudu'i da muke tattaunawa wanda ake cewa wasu suna cewa ƙarya ado ce a soyayya, wasu kuma suna cewa kwata-kwata ƙarya ba ado bace a soyayya, kai me ra'ayinka a ciki?
Eh, ni ra'ayina shine gaskiya ne. Ado ne a soyayya.
Me kenan?
Ƙaryas.
Ado ce a soyayya?
Tabbas.
A bisa wani dalilai gare ka?
A bisa dalilina shine yanzu kalaman soyayya ma da ake gaya budurwa, mafi yawan su ƙarya ta fi yawa, kuma haka soyayya ta fi yin nisa.
Kamar waɗanne kenan?
Hmm?
Kamar waɗanne?
Kamar ka ce yarinya ina son ki fiye da kaina.
Na'am. Shi wannan ƙarya ne kenan?
Ƙarya ne mana.
Yanzu ba ka iya ce ba ka iya son budurwarka fiye da kanka ba?
Gaskiya ba zan iya ba, amma kuma zan iya gaya mata haka don ta ji daɗi.
A zuciyarka ƙarya ne, amma in ka faɗa mata kai ba za ka ba ka fi son kanka a kanta.
Haka ne, to na fi son kaina a kanta mana.
Kaga kenan dai kai kana goyon bayan cewa ƙarya ado ce a cikin soyayya.
Gaskiya.
To sai wace kalma kuma?
Kalmomi ga su nan da dama, zan iya mallaka miki duniya.
Za ka iya mallaka mata duniya baki ɗaya.
Eh, gaba ɗaya.
To shi kenan wannan ya tabbatar da cewa to yanzu shi maganganun nan me zai hana ba za ka shigo da kalamai na gaskiya a ciki ba wanda in ka faɗa ka san cewa haka ne a zuciyarka?
To kai, ya kalaman gaskiya suke a soyayya? Ai babu su.
Babu su kwata-kwata?
Eh mana.
Insha Allah. Insha Allah da farko za mu so ka faɗa ma masu sauraro sunanka.
To alhamdulillah, sunana Imam Hassan Idris Gashuwa.
To insha Allah akan wannan maudu'i da muke tattaunawa na cewa ƙarya ado ce a soyayya in ji wasu masoyan, wasu kuma suka ce lallai ƙarya ba ado ba ce a cikin soyayya. Kai me ra'ayinka akai?
To alhamdulillah, dai ba ma wai mu ma abota soyayya ba ne, amma muna ƙaryata cewa kalamai a soyayya ƙarya ne.
Kalamai a soyayya baki ɗaya ƙarya ne. To ya kamar yaya suka zama kalamai a soyayya ƙarya ne?
Kamar misali yawancin kalamai masoyan da especially na matasa da suke amfani da shi, majority ƙarya ne da yaudara a cikin kalaman soyayya na soyayyar zamani.
Kamar waɗanne kenan?
Kamar misali zaka ji mutum ya ce idan babu ki ba zan iya rayuwa ba. Ka fahimta? Kuma in ka duba za ka kamar misali 'yan matansa suna nan sun kai kusan mutum kusan su 10 kuma kamar wannan, kuma kowace wannan kalaman zai iya faɗa mata. Wani ma zai iya cewa idan babu ke ba zan iya rayuwa ba, ko kuma in ban kalli muryar, in ban ji muryar ke ba na iya bacci makamancin wannan, kuma duk alhali iyaye.
To kuma kana da yaƙini cewa duka aka tara aka zama ɗaya?
Eh to ai duk ka san dai ba duka za a taru a zama ɗaya ba.
Kai kana ɗan ɓangaren ina ne ɗan cewa soyayya gaskiya in aka sa soyayya gaskiya ita ce take zama ado a soyayya?
Eh to ka san su ma matan in misali ka je musu da gaskiya, kusan kowane mutum ne ma in ka je mai da gaskiya ba ku cika wannan ɗaya ba, amma duka ba a tare an zama ɗaya ba.
To akwai kana ina abin da nake son gane a cikin soyayya akwai inda waɗanda kai kana ɓangaren cewa gaskiya ado ce a soyayya, kana wannan ɓangaren?
To alhamdulillah, tun da kaga mu ba ma wai soyayya muke ba, amma kalaman.
Kana ɓangaren ko baka ɓangaren?
Ba na kowane ɓangare ma kawai dai.
To ya kai ka shigo gonar masoya, kaga kenan baki ɗaya ba ma ka san soyayyar baki ɗaya ba. To amma ka ce ita baki ɗaya soyayyan ƙarya ce, kuma ka kawo dalilanka na cewa wai in mutum ya mutu wai yana cewa in babu ke ba zan iya rayuwa ba. Nawa za ka ga cewa idan an hana shi budurwa za ka ga mutum wani ma za ka ga rashin lafiya ta kama shi har ya mutu, ko baka san cewa akwai waɗannan ba?
Eh akwai wannan, ni ma abin da ya sa mun faɗa ma wannan abu, mun shiga irin wannan halin ko kuma abokanan mu.
To kenan su kenan soyayyar gaskiya suka yi ko ta ƙarya?
Eh to soyayyar gaskiya suka yi, amma kuma
Me suka yi amfani da shi soyayya ta zama ado?
Abin da suka yi amfani da shi? Eh to ai dama na faɗa ma ba wai an tara an zama ɗaya ba ne ba. Ka
To ana maganar majority ne, kai ai baki ɗaya baka kare, baka da ɓangare, baka kare ɓangaren ka ba, baka kare nan ɓangaren ba.
Na kare ɓangaren soyayya ba ado ba ce. Kalamai a soyayya ba ado ba ne.
To waɗanne kalamai za a amfani da su su zama ado? To insha Allah waɗannan su ne waɗanda muka samu ganawa da su a cikin waɗanda muka tattauna da su, sai waɗanda suke turo mana saƙonninsu a WhatsApp. To insha Allah su ma yanzu za mu sa muku da ke shi WhatsApp sai dai voice wanda aka turo, to za mu sa muku ɗaya bayan ɗaya wanda su suka bayyana ra'ayoyinsu a kan waɗannan. Insha Allah ga masu son turo da ra'ayoyinsu za su iya turo mana akan wannan namban kamar haka: 09066331935. A nan ne za ku bayyana mana ra'ayoyinku domin a faɗa wa al'umma. Sannan masu labaran soyayya, kana da budurwarka ta zabga ma yaudara, kana so ka ankarar da mutane irin yaudaran da ake yi, za mu iya mai shirya da kai domin bayyana wa mutane. Shi wannan shirin ba wai muna yin sa domin wani mafita ba ne, muna yi ne domin wayar da kan matasanmu akan yadda ya kamata a ce su yi soyayya. Hadafin shine muna so a hankali addini ya shigo a cikin soyayya, a tsaftace ita soyayyan da ake nufi. Insha Allah UG Channel TV ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Waɗanda suka turo da saƙonni ba a samu daman karantawa ba sai a yi mana afuwa insha Allahu. Sai mu ce da ku mu haɗu a cikin shiri na gaba. UG Channel TV, mu da ku.